Muna wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana ta Juma'a, rana muhimmiya wanda ya umarci mu da cewa mu riƙa haɗuwa ko da wani lokaci muna aiwatar da ibadu, kuma ana tunatar da mutane abin da ya wajaba a kansu, kuma a jawo hankalinsu akan ayyukan alkhairi, a jawo hankalinsu akan tunawa da Ubangijinsu. Saboda haka yau, khutba ta yau za ta tattauna bayani akan ni'imomi da Allah ya mana, daga muhimmai daga cikin ni'imomi da Allah ya mana, waɗanda ya wajaba a kanmu mu riƙa nuna godiyanmu ga Allah akan waɗannan ni'imomi, musamman ɗaya daga cikin ni'imomi muhimmai da Allah ya mana, muhimmanci wato ni'imar abinci da Allah ya mana, wanda maimakon mu gode wa Allah akan wannan ni'ima da ya mana, waɗansu sukan wato maimakon godiya ga Allah sukan yi abin da bai kamata ba, sukan saba wa Allah akan wannan al'amari. Saboda haka huɗuba za ta jawo hankalinmu akan abin da ya kamata mu yi na godiya ga Allah akan wannan ni'ima ta abinci. Idan za mu iya tunawa kakanmu annabi Adam da Allah ya halicce shi, ya kai shi gidan aljanna, abin da ya gaya masa shine ga abubuwan ci nan da yawa, ka je ka ci, ni'ima ce Allah ya maka, amma kada ka kusanci wannan bishiya, ku ci duk abin da kuka ga dama, kuma ku ci a wadace. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu kanmu da Allah halicce mu, Allah ya tabbatar mana cewa ya zaunar da mu a wannan ban ƙasa, bayan ƙasa, kuma ya ba mu abinci, ya ba mu dalilai na samun abinci masu yawa, amma godiyarmu kaɗan ne, ba ma gode wa Allah. Kada mutum wato hangen waɗansu abubuwa na duniya waɗanda ba komai ba ne, su hana ka gode wa Allah, alhali Allah ya wadata ka da abinci, ka tashi da safe duk yadda za a yi, za ka samu abin da za ka ci, da rana ka samu abin da za ka ci, dare ma ka samu abin da za ka ci, kuma wani Allah ya sa sau biyu zai samu, wani ma sau ɗaya zai samu, zai dai ci. To, ko da sau ɗayan ne za ka iya cin abinci ka ƙoshi, to ka gode wa Allah, ka gode wa Allah, na ya baka ɗanɗano wanda idan ka sa abinci a bakinka za ka ji daɗi, sannan idan ka ci abincin kuma Allah zai narkar da shi a jikinka, ka samu lafiya. To wannan ya kamata ka gode wa Allah. Wani na nan idan ya saka abinci a bakinsa sai dai ya furzar da shi, ba zai iya ci ba, saboda ba shi da lafiya, ba shi da wannan ɗanɗano da Allah ya baka, ba ya da shi. To kaga idan ka fara ƙirga ni'imomi daga wannan ɗanɗanon har izuwa amfanin da jikinka zai yi da wannan abincin, bayan zaƙi da sauransu da za ka ji, to ya kamata ka gode wa Allah. Eh, mu yi wa Allah godiya akan dukkan ni'imominsa. Ni'imomin Allah idan an ƙirga ba za su ƙididdigu ba. Wannan malam ya ɗan tsakuro ne daga cikin waɗannan ni'imomi domin ya jawo hankalinmu a kansu. Mu sani cewa abu ne da yake ya kamata mu ya wajaba kanmu mu gode wa Allah, ba mu yi amfani da shi domin takura wa wasu ba. Eh, in Allah ya baka dama, ya baka wato dukiya ka sai abinci, to ka tabbatar da cewa wannan abin ni'ima ce ta bayin Allah, kada ka je ka yi ka ɓoye shi, ka tsadantar da shi yanda wasu ba za su iya saya ba.
Ba laifi ba ne mutum ya nemi riba akan duk abin da zai yi na motsi. To amma ya sani cewa idan ya tsananta, tsanantawansa za su cutar da wasu waɗanda ba za su iya saya ba. Idan ya tsananta, tsanantawan za su cutar da shi wanda wasu ba za su iya saya ba. Wannan ni'ima da Allah ya mana, ni'ima ce mai girma, kuma Allah yakan jawo hankalinmu a kai ya tabbatar mana da cewa ni'ima ne. Saboda haka idan ka karanta suratul Quraish, inda Allah ke cewa li'ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Yace Allah ya ce lallai ne su yi wa Allah godiya, lallai ne ka gode wa Allah wanda ya baka abin da za ka ci, sannan kuma ya amintar da kai, ya ajiye ka wuri mai aminci, babu tsoro, babu tashin hankali. To ya ka wajibi ne kai masa godiya. Sai Allah ce fal ya'budu rabb hadha albayt, su bauta wa Allah da ya musu wannan, Allah da ke da wannan gidan, su bauta masa. Shine wanda ya wato ya ciyar da su abinci, ya ba su abinci, ba sa tunanin yunwa, kuma ya amintar da su, ba sa cikin fargaba da tashin hankali. Suna ka waɗannan ni'imomi guda biyu, sai Allah ambace su a nan. Saboda haka dukkaninmu baki ɗaya, Allah ya ce a wata aya, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ci daga cikin daɗaɗan abin da muka azurta ku da shi, amma ku gode wa Allah. Bayan kun ci, ku gode wa Allah, in dai kun kasance shi kuke bautawa, in dai Allah za ku bautawa, to ku gode masa da wannan abinci da ya baku. Sai da haka ‘yan uwa musulmi, mu riƙa gode wa Allah akan abin da ya mana, sa'an nan kuma mu riƙa daddagewa wurin bauta masa, kuma bauta masa mu kyautata bautawar. Godiya tana daga cikin bauta ɗin. Allah ba mu ikon yin haka, Allah ba mu lafiya, Allah ba mu zaman lafiya, Allah kuma wadata mu da abinci mai amfani, Allah kuma ba mu ikon sauƙaƙa wa ‘yan uwa waɗanda ba su da ƙarfi. Allah taimake mu baki ɗaya.